Samun su a cikin aljanu. To wannan raƙuman su za a samu guda uku. In aka same su guda uku, kowane raƙumi guda ɗaya in aka yi aikin shine ruhanai za su yi aiki da wannan raƙuman. Za su je su jide ma kayanka, kai za ka faɗi ina za a je a sauke maka su.
Alhamdulillah.
Za su je su ta ɗiba kawai sai dai a yi ta ganin kaya suna tashi. Ina gaya maka ba shegen da isa yana ba kwastam ba ko mai sa kubta ne bai isa da alƙur'anin Allah bai isa ya hana su tashi ba.
To
Abin da za ka fara bayarwa a 470,000 za ka bayar.
450,000 kacal?
Da 70.
Ok, da 70 kacal?
A kacal. 650.
To, in aka yi wannan aikin abin zai yiwu dai?
An a sosai kuwa, in Allah ya yarda.
Ai in dai za a yi haka ni ba wannan ba matsala ba ce a tare da ni.
Yau ka ba da kuɗin nan kafin kwana biyu ina tabbatar maka an kai raƙuma an kwashe maka kayanka. Ka za a kwashe maka kayayyakinka.
To yanzu zan biya ka da dala ne ko kuma da kuɗi irin namu na Najeriya na?
A kuɗin Najeriya za ka bani dala, dan uwan Trump ne ni?
To ba matsala. Yanzu akwai naira miliyan 1 a mota.
To.
Zuwa an jima da yamma sai in zo da kaina ko kuma turo ɗan sako.
To.
Wanda zai zaka masa.
Babu su a cikin motar?
A cikin mota ai kana can filin parking ne. Ka san matsala ta Karota. Allah kwa ya saka me ka.
Gaskiya ne.
To shine abun da ke ta fama da shi.
To kai ƙoƙari fa yau in ka kawo jibi kayan ka za ka faɗi inda za a je maka.
To ai Allah ran ma ba dan kar in tafi yanzu da gudu a ina gudu a ɗauka sabon mahaukaci wani ai da zai fata fito da gudun kama.
Mun banda ba ma son zalunci ko kayan illan kwantena ne zan sa a ɗebo maka a san inda za a kai maka. Ga wannan rubutun ka gan shi, ka yi ƙoƙari ka yi wanka da shi kafin magariba ta yi. Karka tsorata da sanyin nan da ake.
Gabanin faɗowar rana.
Kafin rana ta faɗi yi ƙoƙari ka yi wanka da wannan rubutun. Ka zuba a ruwan bokitin ka kwakwara.
Sai in wanka da shi.
Yauwa. Ka kawo kuɗi kuma.
Nan zo da kuɗi Allah ya yarda.
Allah Amin sun ma.
ya ai abu ai wannan. Na gode.
Allah ba mu sa'a. Allah ya rufa asiri. Nan za ka bi.
Ta nan da shi ko?
A ka fa duk ka rikice.
Na rikice abu da ai da yawa.
Ko nan da ma kwasan ne.
A'a.
A. To wannan ya zo.
Nuku ne. Kun warke. In dai nan ne. Wannan? Ke ne.
Wallahi ni matsala ta kishiya ce.
Kishiya. Kashe ta za a yi ko kuma ta zama gurguwa ko?
A kawai ne ta fita ba mun.
An gama. Ke ba.
Ni matsala ta akan mijina.
Ke ba. Ki mallake shi.
Mallake shi sai yanda ta ce da shi.
Malami saurayina nake so a mallake ni, ya daina ganin hasken kowa sai ni.
Saurayi. Ki mallake shi. Jikin ku ɗaya. Mallaka ki ke ma ita ke ma mallaka ce. Ke ba.
Ni matsala ta akan ƙawata ce, so take ta raba ni da saurayina. Dan Allah malam ka taimaka. Ka raba su, ta yi nan, shi ma yayi nan, su yi hannun riga.
An gama.
Dan Allah malam ka taimaka.
Ke ba.
Malam akan mijina ne, so nake in mallake shi in juya shi.
To kun san da haka. In dai nan ne. Ai kun san Fatima mai ko? Nan ta zo aka bata dafa'i. Na aka bata. Nan duk wanda kuka rikice ya samu a garin nan a duniya kin wannan Aliyu nan kuka wiwi zai zo nan tun daga tsoro zai fara kuka. Idan ya shiga sai ya fito da dariya. Wa Adam yan zangon kuwa ya zo ne ya fito shurin masaki. Wani kuce ma kore muke yi.
A nan? To amma raka ita ta fito mana. Na ga tun da muke zaune a nan.
Cap, ai yanzu Allah ya fito sauƙi ya zo.
Kin san ai are. Kin san aikin ne da wahala. Wani mahaɗin ne sai an jajirce. Kana ne. Yanzu ba sabu ko are ba wahala. A tare da kuma za a samu mahaɗin ku.
Wata Fatima
A fitar da zai zare shi ta
To shi kenan ma a sauƙe ma.
Gidan sarki ake.
Ya haɗa muku ma shi
Ne. Ma haɗin ma na jikin mun ga ba mun sha wahala.
Kin ga.
To za a sauƙe ma.
A nan zai A ina gwa jikin ku zai zare muku zai zare muku mu haɗu.
Za a samu a jikin mu.
Eh. Tas. Wallahi.
Mahaɗi yake karɓa. Mahaɗi yake fuska. Yake fuska.
Gida har kun sauko?
Iyo la mun sauko.
Ina kwana?
Ina kwana? Duk kin damu da hayaniya ƙasar nan, hayaniya tun asuba kike ta ki haɗa wannan ki haɗa wannan, kin hana mutane bacci. Saboda ita fa yanzu zan fita, in fita wajen aiki da wuri haka.
To amma dai mutum da yara ba dole dama ya hayaniya ba. Kasan dole ka shirya yaran nan za su yi makaranta ko?
Kamar yaya yaran da tun asuba sun fita ƙarfe 7 fa suke tafiya. Eh? Kuma duk abin da za a haɗa wa yara ai da asuba ake haɗa musu.
Yanzu mai gida daga wannan yar magana ni ban ga abin zafi ba.
Au ba za ma ki ce ayi haƙuri ba sai dai daga wannan ƴan watan ma ƴar magana ce ko?
To kai haƙuri.
Shikenan kawai tunda ce ka yi haƙuri ka yi haƙuri.
Kamar ya?
To ta ce ka yi haƙuri sai ka haƙura.
To kin ga ke abin da nake so da ke ni na matsa ne ki wallahi a cikin gidan nan. Kin wallahi na tsane ki.
Ina kuma mai gida?
Kin gane? Kamun dawo cikin gidan nan na sake ki. Ki kwashe kayan ki ki fita.
Saki kuma mai gida me ya zafi?
Haba mai gida wani irin suke kuma fi sabila ana zaune lafiya in ka sake ta ne sun dawa zan zauna kuma.
Kaman yaya? Gani ba sai mu zauna ba sai riƙa fita ba da rana ba.
Amma dai wallahi ni ba haka na su ba ka ce ka sake ta.
Kukan munafunci kai. Wala kukan munafunci kike.
Dan Allah ki haƙuri ki.
Ni zan yi haƙuri ko ita za ta yi haƙuri?
Ki haƙuri don Allah ki haƙuri kin ji?
To daga wannan maganar
Ki haƙuri ki ƙyale shi ba inda ki je kai haƙuri.
To kin ga abin da nake so da kike ki gaya mata kamun dawo ta fita.
Kafin ka dawo
Na riga na sake ta ai ta kwashe kayan ta.
ki sauri ki je ki kwashi kayan ki kai zo ya same ki.
Ki haɗa kayan ki ki tafi kawai. Na fita.
Ke ki yabo kayan ki kai zo ya same ki.
A'a.
Sallah lafiya.
Yau ina gajiya. Lafiya lau. Madalla. Ashe kin ƙaraso?
Wallahi na ƙara su.
Allah sarki. To yaya maganar abin da malam ya baki?
Gaskiya abin da ya bani yayi saboda kishiya ta riga ta fita. Amma yanzu sai matsalar gidan gaba ɗaya a hargitse yake.
Yawwa. Kai.
Wallahi yanzu gurin mijina ko kaɗan ba na jin daɗi.
Kai kai kai. To ai shi ni ne rasa sha'anin malam.
To.
To a ce ya haɗa miki gaba ɗaya. To amma ba komai. Inda ma dama ne nakan hau kujerar ta zama yi abin da yake yi. Ba komai ni bari in haɗa miki gaba ɗaya. Sai in ƙara haɗa miki na kishiyar kuma sai ta kuma namijin ba kuma in ƙara haɗa miki gaba ɗaya.
To
Yau da so mu je in mu je. Zan haɗa miki. Dan gaba ɗaya zan haɗa miki. Kin shirya ko? To mu je.
Kin ga haka yayi kyau. Kina ji na ko? Kin ga wannan bakan layar ita ƙoƙari zaki ko a ina ne a cikin gidan ki binne ta.
Binnewa zan yi.
Eh. Wannan kuma ita wannan kar ki yadda ki riƙa kwanciya ba tare da kin sa ta a ƙasan fulo ba. Fulan a'a ke fulan da zaki kwanta.
To ai ba ni kada nake kwanciya ma ni da mijina ne.
Fulan da zaki kwanta in kuma abin zai miki wahala to ki sa ta a cikin kanki. In ma an yi magana in an yi magana ki ce maganin ciwon kai ne.
Shi kenan ma. Shi kenan ma. Ita ne wannan faran kenan.
Eh. Ita kuma wannan kin ga ta doguwa ko? La ilaha illallah. Wanda bai san ki ba yayi asara. To wannan ita za ta biya buƙata.
Ana aikin yake. Allah biya mana.
Wannan ita za ta biya buƙata. Ko randa ko menene wanda ake shan ruwa a cikin gida ki tabbatar da cewar kin je kin tsoma.
Zan sa.
In kika tsoma ta daɗe a ciki ko tana ciki ko ba ta ciki kin ko da daddare
Zan saka ta da dare kan gari na awa da asuba ya ɗauke.
sai ki ɗauke ta. To kawai so ake ta ɗauki ruwan ko ta yi tsarki a'a ko kuma ta sha duk abu wanda ya amfani.
Shi kenan ma. Zan iya samu a randa.
A ba biyar ta an gama.
Shi kenan. Au, na manta ban ɗauko hijabin ba malam. Bari in ɗauko ko.
Shiga ki ɗauko. Hijabi.
Wai ni ƙawata ya aka yi haka? Garin ya aurenki ya mutu.
Ƙawata kenan. Abun fa ba faɗa ba komai, daga fitowa gaisuwa shikenan ce je kina sake.
Kawai shikenan sai ya ce ya sake ki?
Wallahi shikenan.
To amma ke ba kya gani kamar akwai sharrin wannan kishiyar taki? Kin san fa makircin mata. Ila ta bi miki ta makarkashiya, ke da ki san komai ba.
Anya kwa za ta yi? Tun da fa muke tare da ita, tun da ya auro ta ba mu taɓa samun matsala da ita.
Gaskiya ne, naki wasa ne. Ashe ki har yanzu baki san makircin mace ba. To ki bi hankali, ni dai shawara ɗaya zan baki. Ki dinga tashi cikin dare ki sallah nafila biyu ko huɗu ne ma ki gaya ma Allah kukanki, sai ki ga Allah ya saka miki in dai har baki da hakki.
Haka ne, na gode ƙawata. Mu ƙarasa, mun tsaya akan hanya.